Wannan hadisi ne da cikin hadisan da ke nuna falalar aure. Aure yana da falala da yawa. Yana da cikin falalar aure, duk wanda ya yi aure to ya cika rabin addini shi. Ba abin da ya rage masa ƙoƙari ka cika rabi. Ashe kaga idan ba ka da aure ni gare ka rabi, ustazu, rabin addini ne gare ka. An fahimci wannan? Na biyu, duk abin da ya shafi ɗawainiyar matarka da kake ɗauka a gidanka, tun daga cinta, shanta, tuwanta, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin sabulu, duk abin da ka kashe, kyautata niyyar kawai, za ka samu lada a wajen Allah. Kaga da yawa cikin mu ba su tsammani wannan. Kawai da yana ta ba da kuɗin wuta, yana ta biyan kuɗin ruwa, kuɗin sabulu ya cire bayan. Ka kyautata niyyar ka, za a baka lada a matsayin kamar ka yi sadaka. An fahimci wannan? Ka wannan ma fa'ida ce ta me? Fa'ida ce ta aure. Yana da cikin fa'idar aure, in ka yi aure kana iya ka samu ƴaƴa a ciki. Za ka iya samun ƴaƴa a ciki wanda wannan ƴaƴan za su iya ceton ka gobe a lahira su kai ka aljanna. Sannan tun a nan duniya za su amfane ka. Ya ishe ka amfani na nan duniya, ba ma in ka tsufa su ɗauki ɗawainiyar ka tun kayan ba su ka tsufa ɗin, kana iya aikin sojan su biya buƙatunka, ka sa su aiki da abin da ya kama da haka. Sannan za su rinƙa ma addu'a. Kagan ka mutu gwabro, sai dai ƴan uwanka da abokaninka sun ɗan tuno da kai, shi Allah shi kan wani. Amma in kana ɗafa, manzo Allah ya ce awwaladin salihin yad'u lahu. In ka mutu kamar ɗa na gari wanda yake maka addu'a, ladar shi na isar ka. Mutum zai iya ganin kanshi an kai shi can sama a aljanna, sai ce me ya bashi falala wanda ta daga shi sama? Sai a ce ɗanka ɗanka wani shi ya aikata maka alheri kaza, dalilin shi wannan aka daga ta gwani yana cikin umarni, yana cikin umarnin aure. Kamar yadda yana daga cikin umarnin aure samun natsuwa. Duk wanda bai da aure, wallahi ta tsaye, duk yadda kake ganin shi wai yana da natsuwar nan, wallahi ba ta cika ba, ba ta cika ba. Kuma in kana so ka san haka, shiga ɗakin gobe, shiga ɗakin gobe. Ba ruwan kai su takalmi guda nan, riga a sarkahe nan, wando a can, nan kwano a juye, wannan goshiya da dauɗa, ɗakin a hargitse, saboda baya da natsuwa da lokacin da zai tsaya shirye ku. Haka ne da kuma ina gwamna ya su ɗakunan ba su ke ba, haka ɗakunan su, haka ɗakunan su ne. Sannan in dai mutum ka kwaso haushi da bakin ciki kana gwamno, in ka zo ka kwanta ɗaki, to sai dai ke ta lisan kwalafo, sai dai ke ta fiki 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 da ido haka kana lisai, ba wanda zai kawar maka da damuwa. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, don ku samu nutsuwa da matan. Shi ga in ba ka da mata, idan ka ga su. An fahimci wannan? Sai zama ga al'ada, ba yana cewa addini. A al'ada za ga mutum baya da mata ba ko mai bin sallah. Haka ne ko ba ka? Da na zo nan gari, tambaya farko da kai muke, aka ce aka raba kallahu kana da rai matar shi ƙwarai ƙwarai, saboda liman bai mata ko matsala ko ba matsala ko matsala ba. Tun da duba ko a babin fatawa, idan ba ka da aure ko ka daina yin masu aure fatawa. Kai ni ka sani a cikin laifin fatawa za ka yi ta ba da fatawa ne da haddasana, akhbarana, samitu, kawai nashi ba ka wani ilimi tatacce na yaƙini. To akwai abin da a babin rayuwar aure wanda yake buƙatar fatawa, kuma ba a hadisi ya zo ba, a ƙur'ani ya zo ba, goge waƙa da ka samu a rayuwar aure wanda zai sa ka rinka ba da shawara. Da haka ko matsala ka samu da matar, karkai shawara da wani ko kaɗan. Yau shi bai san ita ce mata ba. Wallahi zai iya baka shawara da kai cike da Allah suka taga mata nan da yawa, bai san ita ce mata ba. Kun fahimci wannan? Da haka akwai tawaya, akwai na kasu tare da goro, akwai na kasu tare da goro. Kaga yanzu yana daga cikin musiba da bala'in gwamnati, kowa zai iya ci mutunci in kana gwamnati. Amarya unguwar in ka so gani za ta ce kai ina da warinka, ce gashi na warinka ke kuma ina. Budurwa ta yi ma rashin kunya, ba za ta yi ma rashin kunya, amma kana masu ce wallahi yana da ilimi, ba zai ta ci ba mutunci ba. Amma kana kwallin kwal kai kadai, Ke sa annabi ya caza matasa, ya ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda duk yake iya aure daga cikin annabi ya ce ya je ya aure, sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan kana da ikon aure, kawai ke aure, ko da kana karatu. Kusa akwai masu ra'ayin cewa sai na gama jami'a, a sai na yi gama jami'a, sai na gina gida, sai kana ɓata mutum lokaci. A wannan duniya na wannan zamanin namu da rayuwa su shekara 60, 70, wani ma dan 18 ya mutu. Wa ya gaya maka za ka gama jami'a? Wa ya gaya maka za ka yi gida? Wa ya gaya maka za ka sai mota? In dai kana da sana'a, kana iya biyan kuɗin hayan nan, kana iya ciyar da ita, kawai ka je ka yi aure inta. Amma za ka yi ta dogon buri, ga mutum ya yi shekara 40 bai yi aure ba. To kaddara kana shekara 40 kai aure, a lokacin da ɗanka ya fara samun ƙarfi, kai kuma ka kusa barin duniya, da aka wuya ci alheri. Yana ɗan shekarar nan 18, kai kuma ka yi 58. Ya kai ɗan shekara 20, wataƙila ya samu wani mai kazar-kazar shekara 20 yana ya taimaka wa hukunci. Amma dai wataƙila a shekara 20 ya yi ba, kaga yanzu ne ma ya fara karatun gaske. To galibi yanzu da kira wasu 60 ɗin, wanda ya samu naira ya kai 70. To ballantana yin mace ce, kaga ta tsaya tana ta dogon turanci, tana ta doguwar boko, ta gama bokon, ta samu digirin, kuma sai ka zo tana tunani da Allah su ta zai mana kula, wallahi aure muke so. To da farko ya hana aure. Haka za ga maza na layi bakin gidansu, aure ne ce boko, aure a boko, na so da ce a karatu take. Tsoho abin da za ka dinga gane shi, in ta gama karatu kai ba za ka aure ta, zai yi auren ta. To a lokacin da ta kai shekarar nan 30 ba ta yi aure ba, to matsala biyu ne za ta yi hawa musu. Matsala ta farko, ba duk samari zai auren ta ba, duk mai auren farko zai auren ta. An fahimta? Sannan matsala ta biyu, ita kuma waɗanda suke son ta da wuya ta yi su, don tsohi ne za su rinka ba. Kana shekara 20 da za ka ɗauki 30 ne? Da wuya, musamman dai a irin society ɗin mu da kuke rayuwa ce. Ba cika yarda ba ce kana matashi ka aure, tsohi ba su yarda gane. Ce na za ka da shekara 30, na za ka da wani uwar haka ma za a ce. To yanzu wayanda suke son su ɗauke ta ɗin a lokacin ba su ɗaukar, wayanda ke son ta kuma ba su. To idan aka kai wani matakin, to sai ga ƙwayar aihuwarta da yawa sun zube. Da ko ga wani da ta hida guda, wata ma in ƙwayoyin sun gama mutuwa, sun gama zubewa, ba ta ma haihuwa. Ha? Kaji yan boko sun samu su suna les femmes à risque. Ƙarshen ta sai dai ƙarshen ta buhun shinkafa kawai ta shi mai kewaya ba ta ke. Da haka wannan ba ta lokaci ne mutum ya zauna dogon lokaci bai yi aure bannan lokaci. Bannan lokaci. Akwai da za ka shekara 50 wa. Wallahi ina tuna da wani ya mara su, Allah ya shi kanshi da gafara. Muna zama da shi muna ce mai tonton. Ina dan zuwa sai ce mishi wallahi tonton ka yana. Ina tsoron ka mutu duniyar da ba ka bar zuriya. Kuma wallahi haka ya mutu. Haka ya mutu. Kaga yanzu ba irin wannan munasaba ake tuna da shi. Sai dai yan wannan mun tuno da shi, Allah ya mai gafara, Allah ya gafarta mu mai addu'a. Amma da bar zuriya, amma in ka yi aure ka baro zuriya ko ka mutu, ko ba a tuna da kai, da an ga ɗanka za a ce ɗan marigayi ne. Na ganin cajin ya isa haka, in dai kana da niyyar ƙwarai wannan ya isa sa ka yi aure. Da ana rawaitowa da Umar bin Khattab yana cewa babu abin da yake hana aure sai ɗaya daga cikin ababe guda biyu, ko dai kasawa ko fajirci. Wai ɗaya daga cikin ababe da ke hana aure, ko dai kasawa, ko ba ka da lahiya a jikinka wanda ta hana ka aure, ko kuwa ya zamanto kana da kasawa ta ɓangaren tattalin arziki, ba ka da kuɗin auren, ha, ko kuma fajirci, lahiyar ka kalau, kana da abin auren, amma saboda zama fajiri sai mutum ya ce mi zai auren, mi zai matan ba ga suna a gari ba. Wannan su wannan shi ne tunaninsu. Za ka mutum komai Allah ya mallaka mai, yana da gidan, yana da mota, yana da babban matsayi, yana da ko yana da sana'a, ko yana da arziki, amma ya kawo kuma lahiyar shi kalau. Ga gani wannan sai dai zama to fajirci, sai dai zama to fajirci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a shari'ar shi ya kwadaitar zuwa ga aure, amma a daidai wannan munasaba Abin da ya shafi babin ƙarin aure, wanda za ga al'umma kuma sha Allah mutane suna son ƙoƙarin ƙarin aure. Amma like da yawa, da yawa suna ƙara aure ba su kai ƙari ba. Akwai waɗanda gasa ce ke sa su ƙara aure, musamman in kasuwa. Makwabcin shi na kusa ya yi ta biyu, na gabas ya yi ta biyu, na yamma ya yi ta biyu, na hagu ya yi ta biyu, na dama ya yi ta biyu. Kawai sai ga shi ne tsakiya bai yi ba, sai a yi ta zole da shi, shi ma sai ya je ya aure. Sannan galibi za ga mutane ba su kula da tattalin arzikin su kafin su ƙara aure. Kana da jikka 120 a wata, kana da mata guda, jikka 120. Kana da haya gida jikka 20, da ruwa da me da me a haɗa jikka 25, buhun shinkafa kaza kaza kaza. In ka karkasa jikkan nan 120, za ka yi da wata ɗaya haka na abinci. To yanzu kaga a wannan matakin da kake, in ba arzikinka ya ƙaru ba, bai kamata ka aure ba. Ana nan sai ka samu wata haraka, sai albashin ka ya kai jikka 300 misali. Kaga yanzu kana da yancin ka ƙara. Amma ɗarin nan da ishirin da su kake riƙe mata guda, sai ka je ka ɗauko ta biyu, yanzu 120 za ta koma na jikka 60. Tunda idan da wancan duk sa'iya kana ba da jikka 2, to yanzu sai a waye gari jikka jikka ne za ka ba kowace. Gaba ka ci ko baya? Baya. Amma kawai sai mutum ya yi kwambo haka ya ce fankihu ma taba lakum, Allah ya ce ya ba ka ce sharuɗa ba. Kuma galibi za a ga mai farkon aya suke karanta, wasu karanta da shi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', sai tsaya. Allah ne ya ce a gaba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, in ba ku iya adalci guda ɗaya rak za ka yi. Ba ma adalcin kawai za ka ji a baki ne. Wani daga ran da aka ɗaura auren, to ya fara rashin adalci ke da sai ya shiga kabari. Yanzu nawa ne daga cikin maza wanda suka yi aure suka bar matansu na huɗu, ko ɗakin su ba su shiga? Sai mata ce ma yau marbinta da mijinta ya shiga ɗakinta su yi mu'amalar kwanciya ta aure wata 6, ko ta ce shekara 1, ko a ce shekara 7. A ɗazu ɗazun nan akwai tambayar da aka yi kan cewa shekara 7, shekara 7 bai shiga ɗakin ta su kwanciya aure. Kawai in ya zo sai ɗan tsaya, wannan ya magana da zai ya yi abinci ya zama ya ci oho, in bai gida ba oho. Kawai abinci kawai yake ba, amma babu zancen kwanciya shekara 7. Yanzu wannan ko shi aka ce maka shi sabi bai kamata ya ruga shi wuta ba. Wani zan zalunci wuce shekara 7 mace a gidanka. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk wanda yake da mata biyu, sallallahu alaihi wasallam, bai yi adalci tsakanin su ba, to zai zo ranar tashin kiyama ɗaya ɓangaren shi a mace a karkace za ka gan shi haka. Da ka za so kiyama ga mutum haka a shirge, kar ma ka tambaya. Bai yi adalci tsakanin matan shi ba. To da haka ƙarin aure yana buƙatar ka zama mai adalci, sannan ya zama to kana da iko, alba'a, kana da lafiya ƙosassa wanda za ka iya biyan buƙatar matan nan. To hatta ɓangaren mace. Akwai wanda take ce min lokacin shina daga shi sai ita, da kyar yake biya mata buƙatar, saboda ba ya isassan lafiya. Kuma a cikin wannan rikicin ya je kawo ta biyu. Kusa akwai wanda ba ya jera matan ma yana bige. Eh, akwai, wallahi akwai wanda jera su ake bige. Ba wai dan yana iya ɗaukar su ba a shar'ance. Kawai dai a cewa da yana da mata biyu. Da aka shari'a ta karantar ta'addud, ayi biyu, uku, huɗu, amma akwai ƙa'idodi, sai ka cika sharuɗa, kana iya adalci, kana ɗaukar ɗawainiyar su ta rayuwa, cin su, shan su, gidan da suke zama, da bukatun su na rayuwa, sannan kana da lahiya isassa wadda za ka iya biyan buƙatar su ta ɓangaren mace. Lokaci ya ƙure mu kwana.